A cikin labaran na Himma na safe za ku ji cewa ɗan majalisar wakilai ya yaba wa shugaban ƙasa kan samar da ma'aikatar kula da kiwo na shiya-shiya a ƙasar nan. Masu ruwa da tsaki da ba da shawara shigo da tsarin inshora don bunƙasa kiwon dabbobi a ƙasar nan. Gwamnan jihar Edo ya ce gwamnatinsa na aiki tuƙuru don haɓaka fannin noma da kiwo a jihar nan. Duk a cikin labaran muna ɗauke da rahoton ko kun san da rahoto akan farashi duk a cikin labaran na wannan safiya. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sumayya Abdullahi sunana ke tare da ku ta cikin labaran safe. Na yau Alhamis 31 ga watan Oktoba shekarar 2024, wanda ya daidai da 28 ga watan Rabiu Thani na 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. Daga nan Himma Rediyo alfaharin manoma mai yaɗa shirye-shiryenta kan mita 91.1 a zangon FM. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Sumayya Abdullahi. Gidauniyar Farmslight haɗin gwiwa da Bankin Raya Harkokin Kasuwanci sun fara haɗa kan ƙananun manoma tare da raba musu tallafi, wanda ya samar da ƙwararru masu taimaka masa don magance hanyoyin samun bashi, abubuwan more rayuwa da ƙalubalen ƙarancin abinci. AgroGuidance ya ƙera kayan aikin don taimakawa manoma su gano cututtukan amfanin gona tare da shawarwari masu dacewa cikin harshen Turanci. Sun sami lambar yabo ta biyu na Naira miliyan 2. Shugaban sashen harkokin noma na FCMB, Kudzai Gubuyo, ya yi kira ga masu ƙera sabbin fasahohin zamani a fannin noma da su shiga tsarin FCMB a harkokin da suka yi na bunƙasa noma da samar da abinci, inda a ƙarshe za ta mayar da yankunan karkara cibiyoyi masu bunƙasar tattalin arziki ta fuskar gudunmawa da noma ke bayarwa. A nan kuma gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki ya ce a cikin shekaru 8 da suka gabata gwamnatinsa ta mayar da hankali ne wajen aza harsashin kafa jiha mai ci gaba da wadata waɗanda ƙasashe cikin sahun gaba na nahiyar Afirka. Obaseki ya yi wannan jawabin ne a wajen ƙaddamar da cibiyar da noma ta Edo a birnin Benin. Ya ce aikin wani ɓangare ne na harkokin farfaɗo da noma don bunƙasa tattalin arzikin jihar da magance matsalar abinci da samar da ci gaba mai ɗorewa a jihar. Obaseki ya bayyana cewa gwamnatinsa ta kawar da matsalar noma tare da tallafawa manoma domin bunƙasa harkokin noma. Ya ce idan har al'ummar jihar za ta juya tattalin arzikinta, dole ne ƙasar ta ba da fifiko wajen saka hannun jari a harkar noma da bunƙasar fannin. A cewarsa, Najeriya na kashe sama da naira miliyan 500 a duk shekara don a wajen shigo da kayayyakin kiwo daga ƙasashen ƙetare, ƙari akan sauran kayan abinci, wanda ke ƙara haifar da gibi a ɓangaren tattalin arziki. A rahotonmu na ko kun san na wannan lokaci ya yi duba ne a kan bishiyar kuka da kuma lafiyarsa a jikin ɗan adam. Wakiliyarmu na ɗauke da ci gaban rahoton. Shin Ko kun san 'ya'yan kuka na da muhimmanci a jikin ɗan adam? Kuka bishiya ce ta asali a wasu yankuna na Afirka, Larabawa, Austria da Madagascar. Haka kuma an san su da sunansu na kimiyya wato Adasonia. Wato bishiyar kuka na iya girma zuwa tsayin ƙafa 99 wato mita 30, kuma suna samar da manyan 'ya'yan itatuwa waɗanda galibinsu ana cin su kuma ana yaba su saboda daɗin ɗanɗanon su wanda kuma ana samun garin su. Haka zalika an danganta su da fa'idodin kiwon lafiya da yawa kuma suna da muhimmanci ga girke-girke da abinci daban-daban. A nan akwai wasu manyan fa'idoji na 'ya'yan itacen kuka da ma garinta. Kuka shine tushen muhimman vitamin da minerals masu yawa. Bincike ya nuna cewa abin da ke cikin sinadarai na 'ya'yan kuka na iya bambanta dangane da yanayi, wuri da aka shuka da kuma tsakani na sashi daban-daban na shuka kamar ganye, ƙwallo da iri. Alal misali, ɓangaren ƙwallon yana da yawan vitamin C, antioxidant da ma'adanai masu muhimmanci kamar irin su potassium, magnesium, iron da zinc a cikinta. Ta ɓangaren ganyen yana ɗauke da wadataccen sinadaran calcium da sinadarai masu inganci waɗanda zai narke cikin sauƙi. Bugu da ƙari kuma ƙwallon 'ya'yan shukin suna cike da fiber, mai da micronutrients kamar thiamine, calcium da iron. Duk da haka, a yawancin sashen duniya inda kuka baya samuwa an fi samun shi a matsayin busasshen hoda. Hodan kuka ya ƙunshi abu masu muhimmanci masu yawa, amma yana da yawan vitamin C, vitamin B6, niacin, iron da potassium. Sumayya Abdullahi a labaran Himma. Agogo na cewa ƙarfe 9:07 a garin Mai Awaki da ke ƙaramar hukumar Rimin Gado, daidai da ƙarfe 8:07 agogon GMT da Ghana. Labaran safe na zuwa muku ne daga nan Himma Rediyo Alfaharin Manoma. Ya dace da shirin takalmi ta 91.1 a zangon FM, za kuma ku iya bibiyar mu a shafinmu na intanet wato www.himmaradiotv.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta a Facebook, TikTok, Instagram a Himma Radio TV 91.1 a zangon FM a dakace mu. Kashi na farko kuka saurara, yanzu kuma ga ci gaban labaran. Ɗan majalisar wakilai Honorable Femi Bassey ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu kan samar da ma'aikatar raya shiyya da na kiwo domin kawo haɗin kai da ci gaba a ƙasar nan. Bassey ya ce zaman ma'aikatan biyu zai yi tasiri saboda rikicin manoma da makiyaya da ke barazana a haɗin kan ƙasar nan. Shugaban kwamitin majalisar wakilai don wato shugaban kwamitin majalisar wakilai don kan dokoki ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a Abuja. Bayan majalisar zartarwa ta tarayya da aka kafa a mako-mako ta samar ta kafa ma'aikatan biyu ne tare da haɗe wasu guda biyu a waje guda. Da yake tofa albarkacin bakinsa kan samar da sabbin ma'aikatun biyu, Bassey ya ce abin burgewa shi ne ma'aikatar kula da kiwon dabbobi ta musamman da Shugaba Tinubu ya ƙirƙiro domin shawo kan wannan lamari na taka muhimmiyar rawa kan wannan batu, inda ya yi takaicin asarar rogon da suka yi wanda ya kai sama da naira miliyan 500 daga gonakin Ideke da ke Ado Ekiti a shekarar da ta gabata. Ya kuma buƙaci sabuwar ma'aikatar da ta ɗauki matakin daƙile matsalar ƙarancin abinci da wata a fannin noma da kiwo ga 'yan Najeriya don su rungumi hannu bibbiyu. A ci gaba da kawo muku rahoton farashin kan kayan masarufi. A yau muna ɗauke da rahoton farashin kayan masarufi daga Wani mazaunin Gaida Goruba mai suna Muhammad Mustapha a yayin zantawarsa da wakiliyarmu Saudat Idris Abdullahi mai harsashe.
Duba da yadda yanayin farashin kayan masarufi ke hawa da sauka, hakan ta sa muka garzaya zuwa unguwar Gaida gurin wani mai sana'ar kayan awo domin mu ji yadda farashin kayan masarufin yake, ga kuma yadda tattaunawar mu ta kasance da shi.
Shinkafa muna da 3,400, muna da 3,500 ta dafawa. Ta tuwo kala ɗaya muke da ita, ₦3,700. Gero 1,850 kwano ɗaya ba.
To shi kuma wake?
Farin wake kwano 3,800. Eh, kala ɗaya ne, waken suya ya ƙare.
Garin
Yawa, garin tuwo akwai ɗan Kano, akwai ɗan Huntuwa. Akwai kwano 2,000 ɗan Huntuwa, ɗan Kano 1,900.
To su ma na ga su taliya su makaroni ana yin su na awo awo.
Eh, duk akwai. Eh, akwai taliya 2,600, makaroni 2,500.
Ƙarshen rahoton kenan, Saudat Idris Abdullahi mai harsashi a labaran Himma.
Kwamitin da shugaban ƙasa ya samar da don sauye-sauyen harkokin kiwon dabbobi ya jaddada buƙatar samar da inshora don ƙarfafa saka jari a harkar kiwon dabbobi a ƙasar nan. Hakan na zuwa ne a wata sanarwa da aka fitar a wannan makon bayan taron tuntuɓar masu ruwa da tsaki wanda aka gudanar a ranakun 24 da 25 ga watan da muke ciki a Abuja. Yayin taron bitar, shugaban kwamitin Farfesa Attahiru Jega ya bayyana cewa tsarin inshorar dabbobi yana da matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a aiwatar da shi. A cewar Jega, akwai buƙatar ƙarfafa tsaro da ƙara jari a fannin kiwon dabbobi. Taron bitar ya tattauna mahalar wato taron bitar ya tattara mahalarta sama da mutum 400 da suka haɗa da gwamnoni, ministoci da sauran da sarakunan gargajiya. Da nufin sanya sashen kiwo na Najeriya ya zama ɗaya daga cikin waɗanda da ake gogawa da su a duniya. A ƙarshe, masu ruwa da tsaki da mahalarta taron sun kuma yi tsokaci tare da kira da a magance rikicin makiyaya da manoma don bunƙasa fannin guda biyu. Za kuma ku iya kallon mu a shafinmu na Facebook a yanzu yanzu. To da haka kuma labaran Himma na wannan lokacin ya kammala, sai dai kafin mai sallama ga bitar muhimman kanun su. Ji cewa ɗan majalisar wakilai ya yaba wa shugaban ƙasa kan samar da ma'aikatan kula da kiwo na shiya-shiya a ƙasar nan. Haka zalika kun ji masu ruwa da tsaki sun ba da shawarar shigo da tsarin inshora don bunƙasa kiwon dabbobi a ƙasar nan. Gwamnan jihar Edo ya ce gwamnatinsa na aiki tuƙuru kan haɓaka fannin noma da kiwo a jihar sa. Za kuma ku iya bibiyar mu a intanet a adireshin wato www.himmaradiotv.com ko kuma a shafinmu na sada zumunta a Facebook, TikTok, Instagram har ma da YouTube na Himma Radio TV 91.1 a zangon FM. A madadin Rukayya Sani Abdullahi da ta tattala labaran, Sumayya Abdullahi sunana da na karanto ne ke cewa ku tara da ƙarfe 12 na rana domin jin mu ɗauke da sabbin labaran.